Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka ƙaro ƙarfin network ɗin wayarka yanda kake so, ko kuma in ce maka yanda kake buƙata, yanda za ka saisaita network ɗin wayarka yanda kake buƙata, ko kuma in ce yanda kake so, ko kuma yanda za ka ƙara masa ƙarfi, ko kuma idan yana baka matsala abin da za ka yi masa. Mataki na farko shine nan. Mataki na farko shine matakin da zan fara nuna muku shine ka fara shiga setting ɗin wayarka. Yauwa, ga setting nan, zan shiga setting ɗin kamar haka. A cikin setting ɗin ba kasafai yake nuna wannan arrow ɗin ba. Yanda na shiga wannan setting ɗin kamar haka, zan shiga wannan SIM card and mobile network kamar haka. Yanda na shiga shi kamar haka, zan zo in danna wannan SIM 1 ɗin saboda akan shi zan yi aiki. Yauwa, ina shiga wannan SIM 1 ɗin, ka gani dukkanin wasu bayanai ga su nan. Yauwa, zan zo nan wajen ne wajen access point name ɗin nan kamar haka. Yauwa, kamar yadda na shigo wannan access point name ɗin, ga nan kamar yadda na yi creating ɗin wannan kamar haka, zan shige shi kamar haka. Ka gani yadda na yi creating ɗinsa, ka gani name na saka masa my, wannan kuma ga nan web.gprs, ga nan .mtnnigeria.net, ga shi nan. Dukkan wani a zan nuna maka yadda za ka yi creating ɗin wannan contact ɗin na editing na access point wanda zai baka dama ka shiga online kai tsaye. Yauwa, ta wannan hanyar za ka ƙara wa network ɗinka ƙarfi. Yau zan zo in taɓa wannan alama ce ta plus ɗin nan domin creating ɗin wani sabon APNS ɗin kamar haka. Yauwa, yanda ka gani ya nuna wani not set name, bari in saka Ibrahim TikTok a wajen suna. Yau idan na sa Ibrahim TikTok a wajen sunan, zan bar shi kamar haka. Yau wannan not set ɗin nan, bari dole ne sai na koma na yi copy ɗin wani point daga na cikin bayan nan. Yau wanda na fito haka, duk da cewa bai save ba, sai in shige shi kamar haka, kamar zan yi editing ɗinsa, sai in zo in ɗauki wannan alamar ta APN ɗin, sai in yi copy ɗinta. Yau wanda na copy ɗinta kamar haka, sai in ƙara komawa baya, sai in ƙara mai komawa create ɗin, gashi nan, sai in mai da sunan da na saka ɗazu. Yauwa, kamar haka, sai in taɓa OK. Nan wajen APA ɗin nan, sai in yi pasting ɗin abin da na kwafo a can, sai in ƙara yin OK. Yauwa, sai nan wajen sai in sa 5. Nan wajen port sai in bar shi haka. Ga nan username shi ma kawai sai in bar shi haka. Password shi ma sai in bar shi haka. Ga nan cyber kawai shi ma sai in bar shi dai haka. Ga shi nan MMCSC sai in bar shi haka. Wannan duk gaba ɗaya sai in bar su haka, ba sai na ƙara taɓa su ba. Sai in zo nan waje shi ma sai in bar shi haka. Ga nan wajen MNC ɗin shi ma 30 sai in bar shi haka. Ga nan wannan wajen za mu shige shi ne kamar haka. Ga shi nan, idan muka shige shi kamar haka, sai mu zo mu taɓa wannan, now ɗin, ga shi nan kamar haka. Idan na taɓa wannan now ɗin, ga nan APN tag ko shi ma dai sai in ƙyale shi haka. Ga nan APN protocol, sai in zo, idan kana so ne wayarka ta kasance a 4G, za ka zaɓi wannan na ƙarshen, wannan na ƙarshen mai IPv4/IPv6, za ka zaɓe shi. Amma dai idan kana so wayarka ta kasance a 3G, za ka zo ka zaɓi wannan IPv6 ɗin. Amma dai idan kana son ta kasance a 4G ne, a 2G ne, za ka zo ka zaɓi wannan IPv4 ɗin. Zan zo in zaɓi wannan na tsakiya saboda ina so wayata ta kasance a 3G ne, 3G network. Sai in zo in taɓa wannan APN roaming protocol, shi ma sai in ƙara maida su duk su kasance ɗaya. Yauwa, inda suka kasance ɗayan nan, nan wajen sai in zo nan, idan na zo nan wajen zan cire wannan na farkon, sai in saka masa light, network ɗin ya kasance light. To dukkanin nan na gama cike ciken dukkan abin da zan cike, ko zan zo in taɓa wannan alama ce ta setting ɗin nan, ta wannan alama guda uku, ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai in taɓa alama, sai in yi saving. Yau wanda na saving, ka gani, ka gan shi ya hau. Gashi nan, kuma zan iya connecting ɗin in maida setting network ɗina kan wajen, kuma sannan in buɗe data ta in yi amfani da shi.
Yana iya connecting in yi amfani da shi, ka gani? Ga nan kai tsaye ya maida ni zuwa na farkon. Bari in dawo da shi nan. To haka dai za ka yi, ka yi dukkanin wani abu da ya dace a cikin wayarka. Dukkanin wani network da ya shige maka duhu, to ta nan wajen za ka iya magance. Sai kuma ɗaya hanyar da za ka iya magance shi ne za ka iya rebooting ɗin wayar kamar haka. Kamar haka, ka yi reboot ɗinta, ka jawo shi haka ka yi reboot ɗinta. Amma dai ni yanzu ba reboot ɗinta zan yi ba. Kuma sannan bayan nan za ka iya ajiye wayar, ka kashe hasken wayar, ka ajiye ta na 'yan mintuna haka, ko kuma in ce maka na 'yan wani lokaci, sai ka bari ko ka canza wajen da kake, ko kuma ka ɗan ƙara jira na ɗan wani lokaci kafin ka ƙara gwada. Duk dai waɗannan hanyoyi ne wanda za ka iya dawo da network ɗinka. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka yi mana alamar subscribe ba, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.